Assalamu alaikum. Barkanmu da zuwa a cikin wannan bidiyo inda za mu je mu san menene algorithm da kuma yadda social media algorithm yake aiki. So da farko abin da muke buƙata shine mu san menene social media algorithm. Social media algorithm hanya ce da muke gane da muke amfani da ita domin gudanar da analysis a social media ta hanyar fahimtar tasiri ko fa'ida da alfanun da content ɗin da muke publishing a social media yake da shi ga al'umma, ga followers ɗinmu. So duba da cewa duk wanda yake a social media akwai buƙatar ya samu ana buƙatar ya samu fahimtar audience nashi, sannan kuma tare da sanin wane kalar content ne kamata ya rinƙa publishing wanda zai yake daidai da ra'ayin mutane. So kamar yadda muka sani, duk wanda yake a social media, matuƙar kana posting, so akwai buƙatar ka sanya tasiri, menene tasiri da fa'idar posting ɗinka ga al'umma. So shi ne sa Facebook suka kawo sabon tsari wanda zai baka damar da za ka yi tracking ɗin wannan. So social media algorithm yana da matuƙar fa'ida da ya kamata a digital marketer ko a matsayin ka na wanda kake ta'ammali da social media ka sani kuma ka fahimce shi, ka san ya yake aiki. Sannan kuma ka rinƙa la'akari da shi saboda shi ne zai baka damar tacewa tare da gane kalar posting, kalar content da followers ɗinka suke da shi wanda zai baka damar samun engagements tare da samun leads. So da farko social media algorithm, a matsayinka na Facebook wanda kake amfani da professional mode, saboda professional mode shine zai baka damar da za ka yi amfani da wannan tsarin. So za ka zo a profile ɗinka domin ka samu damar da a nan ne za ka samu damar tracking na tasirin da content ɗinka suke yi ga al'umma. Saboda kana yin publishing content ne ga followers ɗinka, for them kana kake yin publishing. So akwai buƙatar kuma ya kasance cewa wannan content ɗin da kake publishing yayi daidai da interest ɗinsu, yana tafiya daidai da interest ɗinsu, wanda shine zai baka damar samun engagement. So first of all za ka je a view, a professional mode naka, za ka je a under view, view tools, gashi nan. So idan muka je under view tools na kaba, so I told you before cewa welcome to professional dashboard. So professional mode shine ke da wannan feature ɗin. So ga mu a professional board, professional dashboard namu. So muna so mu yi amfani mu yi tracking na performance na content ɗin da muke publishing domin mu tace tare da la'akari da kuma sanin kalar content ɗin da suke daidai da ra'ayin followers namu ko audience. So da farko akwai post reach. Wannan yana nuna maka irin adadin inda posting ɗinka ya kai, ma'ana irin nisan da ya, ma'ana irin adadin reaching ɗin da ya iya bakin adadin reach ɗin da ya yi. So a nan based on data ɗinmu, based on like last 28 days ne. So sai mu sa focus ana it's based on last 28 days, muna da like 9792 post reach kenan. Then muna da engagement, ma'ana irin engagement ɗin da aka yi a post ɗina. So in 28 days na samu 11,965 engagement kenan. Sannan new followers. So this time around I was lazy, ban yi achieving great things ba. So I did not perform much better in this 28 days, unlike yesterday's. So anan za mu ga recent content. So a content ɗina, wannan shine algorithm ɗina yanda yake tafiya. So we have two types of algorithm. Muna da passive algorithm, muna da aggressive algorithm. So passive algorithm, it deals based on the recent activities.
From you users, like audience ɗinka kenan, like your followers. So recent activities inda suka shi ne passive algorithm yake nuna maka, like irin ka yi posting, like ta kana da buƙatar kai tracking kamar yanzu wanda muka yi. So ga posting ɗin da na yi nan wurin, ga suna. Wannan su ne latest postings ɗin da na yi. So wanda ga algorithm ɗina nan, wannan it is based on passive algorithm. Okay, so idan muka duba da while, okay, sorry, while aggressive algorithm is based on users input, like idan ka posting, so at that very right time da kai posting ɗin, ba za ka samu mutane suna liking, commenting, like, share. So wannan kana lura da activities ɗin su ne, wannan aggressively kenan. So akwai usually akwai time ɗin da ake son algorithm ɗin ka yi running, ya yi going at the top, ya yi boosting. By that specific time ana son like algorithm ɗin ka ya function much better. So akwai time ɗin da idan aka yi reaching algorithm ɗin ka bai yi boosting ba, bai samu engagement mai kyau ba, so posting ɗin ka ba zai je ko ina ba. Duba da cewa Facebook suna la'akari da algorithm ɗinka wurin posting ɗinka. So idan ya kasance ka posting like 20, at least ana buƙatar 30, like mu bar shi kamar 20 to 30 minutes ya kasance ya yi performing. So idan ya kasance ya yi performing, wannan alama ce da take nuna cewa posting content ɗin da kai zai samu karbuwa, sannan kuma Facebook za su samu damar tura shi ma sauran mutane domin su gani, saboda algorithm yana aiki ne based on engagement na mutane, na audience ɗinka. Based on engagement na followers ɗinka shine zai ba shi damar ya yi reaching ɗin mutane daban-daban, mutane da yawa. So as long as content ɗin ka samu poor engagement, so ba zai yi reaching na wuri da yawa, wurare, ba zai reaching ma mutane daban-daban da yawa ba. Like yanzu idan muka duba anan posting ɗin da ne, mun samu first reach, posting ɗin mu yayi reaching na mutum 1,621, while engagement mutum 266 sun yi engaging in posting ɗin. So idan muka je za mu yi clicking, za mu ga duk cikakkun bayanan da ya kamata mu sani. Gashi nan, impressions muna da 1,665, post reach ya yi reaching mutum 1,621. So shi ne sa digital, can you imagine, first ɗinka ya reaching mutum 1,621. Wannan yana daga cikin fa'idar digital marketing, yana daga cikin alfanu da fa'idar da take a tattare a digital marketing. So like yanzu mun samu damar da posting ɗin as a digital marketer, kana posting content related to your product or your services. So ka yi samu damar da ka yi reaching ɗin mutum 1,621. So a nan cikin su za ka iya samun potential leads, ma'ana potential customers kenan, a nan cikin mutum 1,000 da wani abu. Idan ba social media ba, a ina ne za ka iya samun damar da za ka iya just kana zaunen ka, ka yi reaching da mutane ba tare da ka yi yawo ba, tare da ka je ko ina ba? Just posting ne za ka yi reaching hajar ka ko products ɗinka ko services da kake providing, ya yi reaching ɗin 1621 people. Sannan a cikin mun samu engagement 266. So can you imagine? So a nan posting ɗin ma ya samu interactions kenan, ga interaction da muka samu, ga comments, ga share, ga other clicks da sauransu. So wannan shine performance ɗin da content ɗin mu yayi. Wannan shine performance da content ɗin mu ya samu. So ga shi nan, wannan wani social media ne fi kafi yawan ta'ammali da shi? So like idan muka duba, za mu ga cewa gashi ya samu wannan, ya samu first impressions muna da 1373, first reach muna da 1312, engagement ma haka. So akwai abin da ya kamata mu rinƙa lura da shi a lokacin da muke creating contents. Yana daga cikin social media strategies. Mutane da dama suna kokawa irin mutum ya yi posting ba tare da ya samu wasu engagements da yawa ba ko haka. So akwai tips ɗin da ya kamata mutum ya rinƙa lura da su.
Da farko, idan za ka yi posting, kana buƙatar like leads, kana buƙatar engagement. So akwai buƙatar ka san the right appropriate time ɗin da ya kamata ka rinka posting. Saboda ka rinka considering na wane lokaci ne audience ko wane lokaci ne followers ɗinka suke a online. So usually idan ka yi posting, like idan ya kasance ka yi posting a lokacin da followers ɗinka ba su online, kamar kana kuwa ne a dokar daji, so babu wanda yake jin ka. So but amma idan ya kasance ka san wane lokaci ne ya kamata ka yi posting na content ɗinka. Like usually ana posting irin ƙarfe 8 na safe. So it is the right time for you to post your content. Kamar misali ƙarfe, saboda da safe idan mutum ya tashi, usually it is a routine to us, muna duba, muna ɗaukar wayar mu, muna dubawa, mu kunna data, mu ga menene duniya take ciki. Wannan ya zama like our nature. So a lokacin misalin ƙarfe 8 mutane sun tashi bacci haka, suna a media. So wannan likely content ɗinka ya samu more engagement. Then muna iya posting a ƙarfe, like misalin ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2 har zuwa 3, saboda a lokacin mutane, like it is just a leisure time for us. Usually mun lokaci ne wanda mutane suke dawowa gida haka, su ko dai su natsu dai haka. Lokaci ne da mutane suke ɗan neman su samu relief daga ayyukan da suka gudanar na yau da kullum. So a lokacin mostly mutane suna active a social media. By that time idan ka yi posting content ɗinka, zai samu engagement saboda mutane suna online. Then another perfect time for us to publish our content is like tsakanin magariba zuwa isha'i har ma zuwa sauran dare, above zuwa like 11. So duk it is a perfect time to publish your content, saboda lokacin usually da an gama sallar magrib mutane suna haska hawa media, suna dubawa su ga like kowa ya koma gida, an yi sallah, an natsu. So mutane suna hawan media, suna ta'ammali social media sosai. So a wannan lokacin za ka yi publishing content ɗinka ka samu engagement. But idan ya kasance ka tura, ka yi publishing content ɗinka in a wrong time, so even content ɗinka yana da kuda a ce is very quality content ka yi posting, so ba tabbas ba ne ka samu engagement wanda yake ya kamata, wanda kake ake da expecting a samu. So wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu kiyaye, mu san the specific or the right time that is suitable like for us to publish our content. Then abu na biyu shine quality contents. Ana buƙatar ya kasance content ɗinka is very qualitative, ta yadda zai iya like it contain informations, like it was informative, like educational contents, anything content that comprise a valuable informations wanda mutane zai taimaka mutane in different ways. So wannan shi ne like in tech, content ɗinka ya zama educative. In a sales ne, content ɗinka ya zama educative. So whatever the kind of content you are publishing, kai ka san niche naka. So ko niche naka kuma akwai buƙatar you need to stick on your niche, but in that particular niche that you are posting regarding to should be like your content at always should be very valuable to the community, to the people. Wannan shi sa ya samu more shares, more likes, more comments, more engagements. Okay, so wannan shi ne abin da ya kamata mai comprehending kuma mai putting din shi into practice. Then idan muka duba za mu ga like wannan ya samu first reach, ya reaching 1264 and the engagement. So sometimes wani posting din ya fi wani like muhimmancin abin da ya kamata ka kiyaye matsayin ka na social media marketer, profile optimization. Profile ɗinka like gashi nan 847, muna da engagement 100.